أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, taken wannan zama namu shine a Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya shekara 100 a duniya. Abin tambaya, shekara 100 ɗin Dahiru Bauchi yana rayuwa a duniya, musulunci ne ya ƙaru kai tsaye da rayuwar wannan bawan Allah, ko Tijjaniya ce ta ƙaru, ko kuma duka? Babu shakka, abu na farko da zan ce shine wannan bawan Allah da ya shekara ɗai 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 har guda 100 a duniya, babu shakka abin a masa murna ne, kuma wata falala ce ta Allah da ya bashi, domin shi ne ya raya shi har zuwa wannan lokaci. Wannan ɗin kawai abu ne na a yi sujada a gode wa Allah, amma ba abu ne na a bugi ƙirji a ce an fi wani ba. Domin wanda ya mutu daga kwana ɗaya a duniya da wanda ya shekara 100 a duniya kamar Ɗahiru Bauchi, kowanne Allah ne ya rubuta masa haka. Don haka wannan ɗin ba abin buga ƙirji ba ne ba, amma dai dole a kalle shi a matsayin falalar Allah da ya gare shi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nas, mafifici a cikin mutane shine man tsala umruhu wa hasuna amalu. Mafifici a cikin mutane shine wanda aikin shekarunsa suka yi tsawo kuma aikinsa ya kyautata. Abu na gaba, babu shakka dole ka sanya Ɗahiru Bauchi a cikin gwaraza wajen fagen da'awa irin tasu, domin ya kasance malami shahararre a Afirka, ba ma a ƙasa ɗaya ba. Sannan kuma ya samu dama ‘ya'yansa kaso masu yawa, abin da suke faɗa in sahha, dan babu tabbas, in sahha, ‘ya'yansa kusan 70 sun haddace Ƙur'ani. Wannan ma abin a kalla ne, a yi wa Allah godiya. Abu na gaba, samun ita kanta haihuwar, inda kamar yadda suke faɗa, shi ma wannan in sahha, shekarunsa 100 a duniya kuma ya haifi ‘ya'ya 100, duk da waɗansu sun mutu wajen 18 hakan nan, amma dai haihuwar ‘ya'ya 100 ɗin ma wata baiwa ce ta musamman, kuma muna fata Allah ya sa albarka. Sannan irin yanda ya kafa makarantu da halaƙatul ilmiya, ‘ya'ya suke ta haddace Ƙur'ani, waɗansu makarantun shi ya kafa, waɗansu kuma ana kafawa ne a sa musu sunansa. Duka dai wannan ɗin yana komawa zuwa ga falalar wannan lokacin da Allah ya bashi. Dole a kalli wannan a matsayin wani abu ne da ba kowa ya samu nasarar yi ba. To amma idan muka koma ɗaya ɓangaren kuma, ɓangaren dagewar wannan mutum wajen yaɗa ɗariƙa, babu ko shakka yaɗa ɗariƙa fa ta shiga birane da ƙauyuka ba shine yaɗa musulunci ba. Domin musuluncin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi bai san ɗariƙa ba, bai san ta ba. Kuma ɗariƙa ɗin ma ɓangaren Faidatu Tijjaniya, wanda wannan ɗin babu ko shakka wanda yake yawo a ƙasar nan ya ga irin abin da ya haifar na me samari waɗanda ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da Annabi, suna kiɗin girbinsu, suna yin abin da suka ga dama da niyyar an karantar da su sun wadatu da cewa fa tunda suna nan akan soyayya, soyayyan nan kaɗai ta ishe su, ba sa buƙatar wani aiki.
Ba sa buƙatar wani ilimi, ba sa buƙatar tafiya akan wata karantarwa ta musamman, face kaɗai soyayya ta ishe su. Wannan fa shine addinin da Ɗahir Bauchi ya cicciɓa, ya kama, ya tallata a birane da ƙauyuka. Shi yasa abin da ya fi damun Ɗahiru Bauchi shine ka soki ɗariƙa, ba ka soki musulunci ba. Balma a wani lokacin yana fifita arna waɗanda suke ba musulmi ba akan wanda zai soki ɗariƙarsa. Haka ya faɗa da bakinsa a wani lokaci cewa idan an zo fage na siyasa, da a zaɓi ɗan izala gwara a zaɓi arni. Haka ya faɗa da bakinsa. Saboda haka ya fifita ɗariƙan nan, ɗariƙatar Tijjaniya da kuma faidatu Tijjaniya, a kan gundarin abin da ake kira musulunci. Wata ran sai ka same shi ya hau duro yana bayani, yana faɗaɗa bayani akan falalan la ilaha illallah. To amma fa la ilaha illallah da yake magana akan falalarta ba taka ba kai ɗan izala, banda taka. Inda duk bakinka zai kai ga faɗin la ilaha illallah da maimaitawa. To shi fa la ilaha illallah nan tasu wacce ake faɗa in an zagaye farin kyalle ita yake magana. Amma ba la ilaha illallah ka ba kai al-mukhlis ahli sunna, ba taka yake faɗa ba. Idan ka same shi ya faɗaɗa bayani akan falalar salatin annabi, to shi fa a nan gurin salatul fatihi wacce suke karantawa in sun zagaye farin kyalle ita yake magana, amma ba salatin da annabi ya koyar da kansa ba. Don haka dai Ɗahir Bauchi ba shi kansa wata alama ce ta cewa duk wanda ka ga yana ƙaunarsa, ya riƙe bamba, yana girmama shi, to riƙaƙƙen ɗan bida'a ne wanda bai san darajar salatin annabi ba sai dai salatul fati, bai san darajar yin istighfar ba sai dai wacce ake a gaban ƙyalle, bai san darajar la ilaha illallah ba sai wacce ake yi a gaban ƙyalle. Amma wacce za a ji a bakin wani mutum mai da'awar sunna, wannan da ita da babu a gurin Ɗahir Bauchi da mabiyansa duka ɗaya ne. Babu shakka Ɗahir Bauchi malami ne a fagen tafsiri, kamar yanda mabiyansa har suke bugon ƙirji suna cewa shi kaɗai ne yake yin irin nasa. Abin da zai baka mamaki, menene irin nasa ɗin? A'a, wai ya riƙe carbi kaɗai, baya riƙe littafi, sai dai yayi tafsiri a haka. A gurin su wannan ne gwaninta, wanda ko shakka babu a duniyar masu ilimi ba wannan ne fice, ba wannan ne ƙwarewa, ba wannan ne gwaninta a tafsiri ba. A'a, ya ka iya bin tafsirin magabata sau da ƙafa? Yaya fassararka take yin daidai da ta sahabbai da ta tabi'ai, batta saɓawa? Wannan shine gwaninta a tafsiri. Yaya ka iya ƙulla alaƙa tsakanin kowace aya da ƴan uwanta a cikin Alƙur'ani? Wajen wannan ayar ta zo mujmala, ka nemo wata aya wacce kuma ita ta yi tafsili akan wannan mujmala. Wannan aya ta zo da ƙaidi. Yaya za ka iya samo wata aya wacce ta yi itilaƙin wannan ƙaidin, ko kuma ayar ta zo mutlaƙa wacce ta zo da ƙaidin wannan mutlaƙa ɗin? Ƙoƙarin yin haka, sawa'un ta hanyar ayar Alƙur'ani ‘yar uwarta ko ta hanyar ingantattun hadisai ‘yan uwanta da suke sharhi a kanta. Wannan shine iya tafsiri, shine ƙwarewa. Tafsirul Qur'ani bil Qur'an, tafsirul Qur'ani bil ahadith sharifa as-sahiha, tafsirul Qur'ani bi aqwalis sahaba wat tabi'in. Kar ka tsallaka nan. Wannan shine ƙwarewa, sawa'un an yi shi ne da ka ko da littafi. Amma a lokacin da ka zo da wata aya ka fassara ta, da ka fassara sai aka ji babu sahabin da ya yi irin wannan fassarar, babu tabi'in da ya yi irin wannan fassarar, babu wani asar ma'aruf ladal mufassirin wanda ya fassara wannan ayar, sai aka ji tafsirin sabo fille min indiyatika anta. Kai ne da kanka, kai kaɗai ka zo da wannan tafsirin, ba a ji irinsa ba a wajen magabata.
Wannan yana nuna gajiyawa, yana nuna kasawa, sawa'un da ka kake tafsiri ko da littafi. Ba je ko ina ba, mun ji irin yanda a Sheikh Dahiru Bauchi ya ja ayar Qur'ani, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ya fassara wannan aya da cewa tana magana ne akan wannan falalar Allah din samun manzon Allah, wannan rahamar Allah din, ko kuma falalar Allah da rahamar Allah din suna magana ne akan maulidi. Wannan tafsirin ba taɓa jin sa ba a duniya sai a gurin Dahiru Bauchi. Don haka wannan rashin iya tafsiri ne. Saboda haka masu cewa ya fi kowa don yana yi da ka, ku gane cewa shi Ƙur'ani ba a yi masa ganganci, ba a yi masa irtidali, kuma ba a yi masa fassara ta ƙashin kai. Wannan kenan. Abu na gaba, kamar yadda na faɗa a wani kilif ɗin nawa, in ƴan uwa sun fahimta, Dahiru Bauchi yana daga cikin malaman da in dai za a dakata da awarsa, babu yadda za a yi a ɗaga wani ahli sunna ƙafa, babu yadda za a yi a kalle shi a matsayin musulmi abokin tafiya, domin babu wani karatu da Dahiru Bauchi zai yi face daga ƙarshen magana sai ya yi kwana ya kwana ya zagayo ya soki ahli sunna a cikinsa. Tsakaninsa da Abubakar Gumi, Allah ta'ala ya gafarta masa ya ji kansa. Wani mutum ne shi Abubakar Gumi wanda har ya ƙare rayuwarsa ba a taɓa jin yana ambatan Dahiru Bauchi ce masa kaza ba. Bal inna ma in zai faɗi wani aibu na ɗariƙar, yana faɗin aibun ne direct, amma ya ambaci sunan Dahiru Bauchi ya ce mar kaza, ba a taɓa ba har ya bar duniya. In akwai wanda ya samu ya kawo min. Amma a munasabobi daban-daban, a gurare daban-daban, bayan da za a Dahiru Bauchi ya maka karantarwa ya ƙare bai yi suka ko ambatan suna ko aibatawa, kai har ma da sharri da ƙage, abin da ya san ga abin da ake nufi ya juya shi ya faɗi wani abin daban. Babu abin da bai faɗa ba akan wannan bawan Allah. Kai girma irin na Dahiru Bauchi da shekaru irin nasa, har ma ya maida da'awar tasa wani lokacin irin ta yara, domin da'awar yara ce. Kana ambato sunan mutum kuma kana kwaikwayon maganarsa, har kwaikwayon maganar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake yi, da sunan aibatawa, da sunan muzantawa, da sunan wulakantawa. Don haka babu ko shakka duk wanda ya shiga ƙauyuka, ya shiga birane da gurare daban-daban, Dahiru Bauchi ya taka rawa wajen yaɗa Tijjaniya, ya bata gudunmawa. Amma musuluncin da Annabi Muhammad ya karantar, yaƙi da bid'a, karantar da hadisai ingantattu, tsayawa akan tafsirin magabata, wannan banga abin da za a nuna wa duniyar musulunci ba. Sunna sukan yake, hadisai ingantattu sai dai in sun yi daidai da ra'ayinsa. Tafsiri kuwa yana yin irin wanda ya ga dama ne, wanda zai yana kallafo ayoyin Alkur'ani su zamanto sun yi daidai da ra'ayinsa, sun yi daidai da abin da ya sa a gaba. Inda duk aka yi magana akan tauhidi, la ilaha illallahu, to la ilaha illallahu tasi yake magana. Inda duk ya faɗi magana falalar salatin Annabi, nasi yake magana, salatul fati. Don haka ya tallata ɗariƙar Tijjaniya, ya tallata faidatu Tijjaniya, ta sayu, ta karɓu a gurin jahilai, a gurin awam. Da mota da babur da adaidaita sahu da duk wani abin hawa, kana yawo inda ka ga hoton Shehu Ibrahim Inyass, to a kusa da shi ka ga na Dahiru Bauchi. Babu shakka da'awar an yi ciniki, amma tauhidi, karantar da tauhidi, a roƙi Allah shi kaɗai, a fuskantar da buƙata zuwa ga Allah shi kaɗai, wannan da'awar ita ce da'awar annabawa. To amma fa Dahiru Bauchi rauni ya yi mata a wannan ƙasar. Shi ne mai kafa misali da cewa an ce a roƙi Allah shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa idza sta'anta fasta'in billah. Duka wannan tauhidin da ake ƙoƙarin karantarwa a ƙarƙashin nan gurin sai ya ce kai da kake cewa in buƙata ta tashi a kira Allah shi kaɗai, yanzu idan gobara ta kama a gidanka, ɗan kwana-kwana za ka bugawa waya ka kira shi, ko kuma ɗaga hannu za ka yi ka roƙi Allah? Wannan misali ne da ake ƙoƙarin yin dabatin ɗin ƙwaƙwalwar jahilai, da ake ƙoƙarin nunawa jahilai banda Allah ɗin ma, a'a, yanzu ya halatta a roƙi shehuwa ne, a nemi agaji a gurin shehuwa ne. Irin waɗannan misalan ba za su ƙirgu ba a cikin da'awar Dahiru Bauchi. Ba hadisi ba, Aya ba, misali zai ɗauko. Wannan misalin yana kafa shi ya yi sama da ƙwaƙwalwar jahilai. Shikenan sai a kabbara, sai a ce yayi bitin ɗin yan izala. Yanzu wannan magana ai haka take, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Yana wasa da ƙwaƙwalen awam da mutanen da ba su je makaranta ba, yana nuna musu banda Allah ma ana roƙon wani, wanda a roƙi Allah shi kaɗai ita ce da'awar annabawa, ita ce musuluncin da manzon Allah ya zo da shi. Saboda haka a ƙoƙarinsa na buga misali sai ya buga maka, sai ya nuna maka shi Allah ɗin ma ya rinka misalta maka shi da irin mulkin mutum. Buƙatar da ake gaya wa Allah sai ya zo ya cakuɗa maka ya haɗa da buƙatar da ake gaya wa mutum. Duka wannan a ƙoƙarinsa na ya tabbatar muku da bid'o'i a wajen ababin addu'a, balma shirkiyat a babin addu'a, ya dabatin ɗin hankalin jahilai su iya gane cewa yanzu ba Shehu Tijjani ba, ba Shehu Ibrahim Inyass ba, a'a shi kansa in ka yi tawassuli da shi ka roƙe shi, wannan ba kai laifi ba, tunda shehunka ne, malaminka ne, mai mukami ne, mai matsayi ne. Wannan ita ce da'awar, shine abin da aka yada a duniya, shine abin da aka yi suna da shi. Duk inda aka ce maka Ɗahiru Bauchi, abin da zai fara zuwa zuciyarka Tijjaniya, faida, ba zallan hadisai da karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ita kanta hadda Qur'ani da ake cewa an haddatar da yara Qur'ani kaza kaza kaza, wannan in ma ya inganta kenan akwai wannan din. Da yawa ga su nan muna kallo, ana zuwa a kafa makarantun, sai a yi ka'ima a rubuta yara 100, 150, sai a ce sun haddace Qur'ani. Na farko wannan labarin ƙarya ne, ba haddace Qur'ani suka yi ba hakikatan. Na biyu, in an haddace Qur'ani ba, ina amfanin an haddatar da yaro Qur'ani a ɗaya hannun, amma kuma a ɗaya hannun an tuɓe masa tauhidi, bai san Allah ba. Ya haddace Qur'ani amma fa bai san Allah ba, bai san abun roƙo kaɗai shine Allah ba. Wa izasta anta fasta'in billah, bai san wannan ba. Ud'u rabbakum tadarruan wa kufiya innahu la yuhibbul mu'tadina, duka ya karanta, ya haddace, ya iya, amma fa bai san ma'anarta ba. Don haka shekaru 100 da Ɗahiru Bauchi a duniya, babu shakka ya taimaki Tijjaniya, babu shakka ya taimaki faidar Shehu Ibrahim Inyass, amma fa tauhidi, kaɗaita Allah, tsayawa akan addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi, wannan gaskiya ban ce babu ba, amma dai can gurin aka mai da kai, can gurin aka taimaka, waccan tafiyar aka agazawa, amma ba a agazawa tauhidi yadda ya kamata ba. Don haka ‘yan uwa masu albarka, tsokaci na akan rayuwar wannan bawan Allah, ni daga ƙarshe abin da nake cewa shine tafiyar tana da baibaye da bid'o'i da ƙaryace-ƙaryace da sharrance-sharrance da ƙage da kafirta wanda aka ga dama a bar wanda aka ga dama a cikin musulunci, da kuma fifita kafircin kansa akan musulunci in musuluncin nan ya zama a ɓangaren Ahlus sunna yake. Musulunci a wajen Ahlus sunna, a wajen Ɗahiru Bauchi gwara babu shi. Allah ta'ala ya datar da mu, ya ba mu ikon tsayawa akan sunnar Manzon Allah, ya yadda rayuwar mu ran da Allah zai mana baiwa da kaiwa shekaru irin na Ɗahiru Bauchi ko kama da su, to tafi ta Ɗahiru Bauchi wajen albarka da karantar da sunna da tsayawa akan saƙon manzon Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.